الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ألا وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة صاحبها في النار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Bayan godiya ga Allah da salatin sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka saba ana gabatar da darasi a irin wannan lokacin, kuma haka Allah ya kaddari haduwar mu da ku. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun yi alƙawarin wannan littafin mai albarka na Badruddin ibn Bulban. Malami ne wanda ya rayu a garin Dimashq, kuma Dimashq, kamar yadda aka sani, yadda manzon Allah ya yabe ta, ƙasa ce ta shahararrun malamai, kuma ƙasa ce ta annabawa, yankin annabawa ne, kuma duk malaman hadisi a wannan gurin suka rayu, kuma ƙasashensu ne. Don haka shi wannan malami ne wanda yake akan manhaj na salaf, ida kansa ba salafi ne, kuma yana akan aƙida ta Alƙur'ani da sunna. Ya allafa wannan littafin Mukhtasar, wanda ya ce kamar yadda ya bayani a cikin sai ce bai ga wani littafin da ya kai wannan ikhtisari ba, don an dunkule fikihu sosai a cikin wannan littafin mai albarka. Kuma ana kiransa da fiqhul muqarin, ma'ana fiqhul muqaran, fiqhul muqaran ma'ana fikihu ne wanda yake tafiya da dalilai, ba akan mazhaba ba kawai ke tafiya. Allah sa mu gani. Da haka ba tare da bata lokaci, kai tsaye za mu shiga littafin. Malam ya ce kitabut tahara, littafin da babin da yake bayani ko ajin da yake bayani akan tsarki. Malam ya ce almiyahu salasatun, ruwa ya kasu gida uku. Dan aka ce almiyah jam'in, idan aka ce alma mufrad, almiyah ma'ana jam kenan, jam'i na ruwa ba. Ya ce almiyahu salasatun, ruwa ya kasu gida uku a addini. Na farko akwai abin da ake ce masa tahurun, an gane, tahurun bi fathi ta, ma'ana ruwa mai tsarki. Wa huwa al-baqi ala khalqatihi, shine ruwan da Allah ya samar da shi akan siffarsa ta asali, an gane. Wannan ma'un na tahur, ko da yankin ku a ce a lakar baka ce, ruwan yana fito baki kirin, sunansa me? Sunansa ma'un tahur, an gane, ruwa ne mai tsarki a karan kansa, mai tsarkake waninsa. Shine wa huwa al-baqi ala khalqatihi, wanda yana akan siffarsa ta can ta asali wanda Allah ya samar da shi a kanta. Ko in jallaka ce yanda ya fito, to ruwa ne mai tsarki wanda babu abin da ya sai tubar masa da tsarkinsa. Wa minhu, kuma daga cikin ruwa akwai makruh. A mazhabar Hanabila da Malikiyya akwai ma'un makruh. Me ma'un makruh? Ka mutaghayyir bi ghairi mumazijin, kamar ruwan da ya canza ɗanɗano bi ghairi mumazij. Idan aka ce mumazij, bi ghairi mumazij, ma'ana abinda in ya shiga cikin ruwa baya narkewa, ma'ana yaqfu ala alma, za gan shi a saman ruwa yake kwance, baya cakuduwa da ruwa. To ruwa idan ya canza ɗanɗano ko iska, an gane, da irin wannan abin, kuma abin ya kasance shi a karan kansa mai tsarki ne, an gane, kamar mai, abu ne mai tsarki ko ba kamar ana cinsa ba. To idan ya zuba a cikin ruwa, la yumazijuhu, baya cakuduwa da ruwan, sai gan shi a saman ruwa. Wannan shine abin da ake ce masa bi ghairi mumazij. Ma'ana wannan ruwa a mazhabar Hanabila makruhi ne, ma'ana ba a yin arwalla da shi, ba a yin arwalla da shi, ba a yin arwalla da shi. Amma a sunnance, yanda dalili ya tabbatar, ruwa ya kasu gida biyu, ruwa ya kasu gida biyu: ma'un mi tahur, najas, ruwa mai tsarki a karan kansa mai tsarkake waninsa, da kuma najasa, an gane. A sunna ruwa ya kasu gida biyu. Hatta irin wannan ruwar wanda Hanabila sun ji sun tafi akai da Malikiyya akan cewa irin wannan ruwan makruhi ne ka yi amfani da shi, amma in ka amfani babu illa, amma makruhi ne, ana kyamar haka.
Amma a sunna, ruwan da abu mai tsarki ya zuba a ciki, kamar mai, kamar kalanzir, kamar gari, an gane, kamar omo, duk waɗannan ababen ba sa tubar da tsarkin ruwa mana. An gane, ba sa tubar da tsarkin ruwa. Ruwa ne mai tsarki. Yanzu idan ka je ka ga ruwa an sa mai omo, malam, me illa? Babu illa, sai ka yarwalla da shi. In kana taka tsantsan, wannan wani abu ne daban. Muna magana akan abin da shari'a ta shar'anta. Ruwa ne mai tsarki. In akwai irin wannan ruwar, idan kai taimama baka da sallah, baka da sallah. An gane? Dan ruwa idan kalanzir ya zuba a ciki ko idan mai ya zuba a cikin ruwa, kana jin ɗanɗanansa, kana ganin kalarsa a cikin ruwa, wannan baya tubar da tsarkin ruwa. Ana amfani da shi gurin wankan janaba, ana amfani da shi mi a gurin arwalla. Ma'un ne tahur ake ce da shi. Tayyib. Wa muharramun, na uku akwai ma'un muharram. An gane, ruwa wanda haram ne kai amfani da shi. La yarfa'ul hadas, baya ɗauke hadasi, amma wa yuzilul khabas, yana kawar da najasa, amma baya ɗauke hadasi. Me bambancin hadasi da najasa? Shi hadasi ma'ana abu ne wanda ba a ganinsa da ido, ba a taɓa shi da hannu. Misalin kamar mutum in yi janaba, to gangan jikinka akwai hadas. Sallah ba za ta inganta sai ka kawar da mi da wannan hadasin, sai ka kawar da wannan hadasin. To ruwa na haramun baya kawar da hadasi, baya kawar da hadasi, amma yana kawar da najasa. Kamar misalin bawali, idan rigar ka bawali ta taɓa bawali, ka samu ruwan haramun wanda ka sato shi, shine ruwan haramun, ko ka kwato shi da wanda ƙarfi da yaji, mutum yana amfani da ruwansa na sha, sai ka zo mai akan bai sani sai ka warci ruwar. A ga wannan ruwan kai arwalla baka da arwalla, in kai wankan janaba baka da wankan janaba. Amma in ka wanke najasa da shi ta kau. An gane? Dan najasa ba ta buƙatar niyya, ba ta buƙatar niyya. Yanzu misalin idan kai janaba a cikin dare, sai aka yi kana da barci mai nauyi, sai aka yi ruwa mai ɗumbin yawa ya wanke ka tas, ya janaba ta ɗauki? Don me? Ba niyya. Amma idan ka shanya riga, bawali ya taɓa ta, aka yi ruwa mai ɗumbin yawa ya taɓa ya jiƙa wannan rigan, ta tsarkaka. To don najasa kawar da shi baya buƙatar niyya. An gane? Amma hadasi ba, hadasi sai da niyya. Dan haka malam ya ce wa muharraman, akwai ruwa wanda haram ne, wanda ka sato shi ko ka zalunce wani ko ka sai shi da kuɗin haramun. An gane? Baya ɗauke hadasi, amma yana kawar da najasa. Wa huwa al-maqsub, shine ruwan da ka kwato shi da wanda ƙarfi da yaji, ko ka saye shi da kuɗin haram. An gane? Dukkaninsa ana kiransa ma'un muharram, baya ɗauke hadasi. Kuma wa ghayru bi'r naqa min samud, kuma haka ya kasance ruwan ba da wannan rijiyar ba ne ka ɗauko shi, rijiyar samudawa. Dan samuda da adawa annabi ya haramta akan musulmi, an gane, ya kusance wannan gurin mabalantana ya shiga garin malam. Annabi ya haramta akan musulmi ya shiga garinsu don gudun abin da ya same su kai maka da ya same ka. Allah samu gani. Ya ce na biyu a nan, ya ce maka almiya salasa, ko baka ba? Na farko ya ce maka shine tuhur. An gane? A ƙarƙashin tuhur kin akwai makruhu, akwai mi, akwai muharram. Na biyu ya ce maka tahir la yarfa'u alhadas, mai tsarki ne a karan kansa amma baya ɗauke hadasi. Ma'ana kai arwalla da shi babu arwalla, in kai wankan janaba babu wankan janaba. Wala yuzilul khabas, kuma haka baya kawar da najasa, hatta najasa baya kawar da ita. Wannan a mazhabar mi Hanabila da mazhabar Malikiyya da mazhabar Shafi'iyya duk sun te haka, amma a sunna babu irin wannan ruwan. An gane? Duk ruwan da abu mai tsarki ya shiga a cikinsa baya tubar da tsarkinsa, sai dai in ya zama abun. Yanzu idan ka leka sai ka ce wannan omo ne, wannan ruwan tsari ne, wannan ruwan kaza ne, to wannan ya zama tobi ba ma'un ba ne mutlaq. Amma idan abun ya zubo a ciki, an gane, Bai canza kalar ba gabaki ɗaya dai, kana ganin ga kalarsa a ciki, omo ne ba haka, ko mai ko gari, garin fulawa aka dama, to wannan ba zai tubar da tsarkinsa ba. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi arwalla, an zuba masa ruwa a cikin kwanon da an kwaba fulawa, an dama fulawa a ciki, an gane, ba a wanke ba, aka zuba mai ruwa ciki ya arwalla da ita, babu illa. Wannan ababen ba su tubar da tsarkin mi? Tsarkin ruwa, don haka ba illa ba ne. Wa huwa al-mutaghayyir bi mumazij tahir, shine ruwan da ya canza kala bi mumazij, kamar da abun da yake narkewa, idan an zubar da shi a ruwa bacewa yake, kamar gishiri, kamar siga, idan aka zuba a cikin ruwa narkewa yake, ya bace a cikin ruwa, ko ba ka ba? Da duk abin da yake idan ya zuba a cikin ruwa la yatfu ala al-ma, ba zai zauna a saman ruwa ba, zai shiga ciki ne ya cakudu da ruwa, ana kiransa min mumazij. An gane, ya cakudu da ruwan amma ya kasance mai tsarki ne. Kamar su duk abin da ake amfani da shi idan ya zuba a cikin ruwa, gurin malaman fuqaha'u ba a yin arwalla da shi, ba a yin tsarki da shi, ba a yin kuma kawar da najasa da shi. Amma a sunnance, dan uwa musulmi, wannan ruwa ne mai tsarki, baya da illa, baya da illa. Manzon Allah ya arwalla a cikin kwanon da aka dama fulawa a ciki. Wa minhu yasir musta'mal fi raf'i hadasin, kuma da ruwa ɗan kaɗan, an gane, ruwa ɗan kaɗan wanda aka yi amfani da shi musta'mal fi raf'i hadasin, wanda aka yi amfani da shi gurin ɗauke hadasi. Misalin mutum ya shiga ban ɗaki ya yi wanka, wankan janaba, idan ya rage ruwa, a mazhaba haramun ne, ruwan nan baya kawar da hadasi, bai halatta kai mi kai wanka da shi, bai halatta kai wanka da shi ba. Amma ɗan uwa musulmi, a sunna yanda ta karantar, ruwa ne mai tsarki, ba abin da ya tubar da tsarkinsa. Maimuna ta shiga ban ɗaki ta yi wankan janaba, ta rage ruwa a cikin kwano. Manzon Allah zai wanka, ta ce ni ne wankan janaba da shi. Ya ce mata alma'u la yajnub, ba ya ɗau janaba. Sai ya wanka da shi, ya wanka da wannan ruwan. Kuma haka wata ya zo matayen suka yi wankan janaba suka rage ruwa, ya yi wanka da shi. Kenan ruwan da aka yi amfani da shi gurin wankan janaba ko arwalla ba abin da ya sai tubar da tsarkin sama. An gane? Da haka ka kawar da wannan jahilcin akan ka, dan uwa musulmi, kadda ka samu daurin kai ta wannan ɓangaren. Allah samu gane. Na uku, malam ya ce maka najas, ruwan najasa shine wanda najasa ta ɗarsu a ciki. An gane? Malam ya ce yahrumu isti'maluhu mutlaqan, ruwan da najasa ta zuba a ciki haramun ne kai tsaye a yi amfani da shi, ba za ka yi amfani sawa'an kaɗan ne ko da yawa idan najasa ta zuba a ciki, amma da sharaɗi, wa huwa ma taghayyara bi najasatin, wanda idan najasa ruwa ko da najasa kana ganin ta ta zuba a ciki ba ta tubar da tsarkinsa sai in ta tasiri a kansa ta fuskoki guda uku. In akwai kalar najasa ko ɗanɗananta ko iskar najasa. In ba haka ba, ɗan uwa musulmi, ruwa ne mai tsarki. Idan ka bar shi kai taimama kai sallah, baka da sallah. An gane? Baka da sallah, dole sai ka yi amfani da shi, ɗan uwa musulmi. Cewa ina tsantsanin kaza, malam, ya sha bamban da mi ha hukuncin shari'a, ɗan uwa musulmi. Allah sa mu gane. Tayyib, wani zai ce yanzu idan aka kama wannan ruwan zaka yi, to in baka yi da shi sai ya zama tumi najasa. La la, ɗan uwa musulmi, wannan ra'ayinka ne kuma da tunaninka ne. Malam ya ce huwa ma taghayyara bi najasatin, wannan shine ake kiransa mi ma'un najas, wanda ya harumu isti'maluhu mutlaqan, ya haramta ka yi amfani da shi, bai halatta ka yi amfani da shi ba, amma da sharaɗi fa idan ta canza mi ɗanɗanon ko kalar ko iskan najasa ake janta a ciki. Malam ya ce fi ghairi mahalli tathhir. An gane? Fi ghairi mahalli tathirin, ma'ana me mahalli tathhir? Idan ruwa idan aka zuba shi akan, ko idan aka sa tuhon da najasa ta taba ta, idan aka sa ga ruwa aka wanke, an gane, ko misalin najasa ta zuba akan wannan gurin, to idan aka sa ruwa na farko An gane? Ruwan nan wanda zai zuba kenan fi ghairi mahalli tathhir. An gane? Kenan ya riski najasan a gurin, mahallin bai tsarkaku ba aka zuba ruwan, wannan najasa ne. Ruwan da zai zuba a najasa ne. An fahimta? Ku rinka karatu na fahimta fa, ku bar irin karatu na da wanda ake zo ku falan da zai da kuma dan uwa musulmi. Lokaci ya wuce. Wallahi ku tsaya ku fahimci abun yanda yake, dan uwa musulmi, don ku zama ɗaliban ilimi. Amma kullun ana karatu ana zubarwa, ana karatu ana zubarwa, wata rana ba za a kai labari ba. Wannan ba karamar illa ba ce. Wannan kamar baka kimanta ni'iman da Allah ya muka ne. A bar wasa da irin wayannan lamarin. Akwai ranar kin dillanci, akwai ranar da za ka yi nadama akan wannan lamarin mana. A rinka karatu na fahimta mana. Allah samu gane. Kenan shine mi fi ghairi mahalli tathhir, ma'ana gurin kamun a kawar da najasar aka zuba ruwa a kai. Wannan ruwan da ya bubbugo, mi sunan shi? Ma'un ne fi ghairi mahall tathhir. An gane? Wannan mi sunansa? Ma'un najas. Yawwa. Aw laqaha fi ghairihi. An gane? Aw laqaha fi ghairihi, aw laqaha fi ghairihi wa huwa yasirun. Ma'ana aw laqaha, ma'ana laqal ma, laqal ma fi ghairihi, ma'ana fi ghairi mahall tathhir. An gane? Fi ghairi mahall tathhir. Laqal ma ma'ana fi ghairi mahall tathhir. Me yake nufi a nan? Aw laqal ma fi ghairi mi mahall tathhir. Ha? Aw laqaha fi ghairihi, ma'ana ruwan laqan najasa fi ghairi mahall tathhir, ma'ana kamun a gama tsarkake gurin ya tsarkaka gabaki ɗaya, ruwan ya biyo ta kan gurin. Me bambanci da na farkon? Na'am, na farkon akan najasa ya fada, akan najasa ya fada. Na biyun, yawwa, ana kan mi tsarkake abun sai ya biyo ta kan gurin, sai ya biyo ta kan gurin. Wannan fuqaha dan su karantar da kai yaren malamai. Allah sa mu gani. Dan littafan fikihu malam suna karantar da kai yaren malamai malam. Dan in ka je littafai ka san yadda zaka mu'amalanta da littattafai malam, za su bambanta ka da gama gari malam. Allah sa mu gani. Aw laqaha fi ghairihi, ma'ana laqan najasa fi ghairi mahall tathhir. An gane? Kenan gurin an fara tsarkake shi amma bai gama tsarkaka ba, sai ruwan ya biyo ta kan gurin. An gane? Kuma wannan ruwan kaɗan ne, baya da yawa. Amma yanzu misalin wannan gurin, ana cikin tsarkake gurin sai aka ka salka guda aka zuba akan gurin. Wannan kasir ne. Wannan najasar ba ta kai inda tubar da tsarkinsa ba. Amma ma da shi maka yasir, ruwa ne kaɗan bai da yawa, kamar cikin kofi aka ɗauko shi, bayan ana cikin wanke gurin kuma aka zubar da ruwan. Wannan ruwan da ya huta najasa ne. An gane? Najasa ne. Wal jariyatu karrakid, ruwan da yake gudu da ruwan da yake tsaye a guri ɗaya duk ɗaya ne. Idan najasa ta yi tasiri a cikinsu duk ɗaya ne, ba bambanci. An gane? In dai ta yi tasiri kalan da mi da launin da iskar da ɗanɗanon, to sawa'an yana gudu da yana tsaye guri ɗaya, ma'un ne mi najas. Malam ya ce wal kasiru qullatan, idan aka ce ruwa mai yawa wanda najasa bata cika tasiri a cikinsa ba, qullatan, kulla guda biyu, kamar ka ce randa biyu. An gane? Randa biyu. Amma dabit, ma'ana abinda zai maka a dabit ɗin umur kin gabaki ɗaya. An gane? Dabit fiqhi shine me? Ruwa ɗan uwa musulmi, sawa'an da yawa ne ko kaɗan ne, duk ɗaya ne. In dai najasa ta faɗa a ciki ta canza kalar ko launin ko iskar ko ɗanɗanon, to ma'un najas ne, sawa'an ko da ya kai randa 100 ne ma, in dai najasa ta yi tasiri a ciki, an gane, ta wannan fuskokin guda uku, ma'un ne najas, ba amfani da shi, sawa'an ya kai kullatan ko bai kai kullatan. Wannan shine dabit. Ka riƙe wannan ka'idar malam, Allah sa mu gane. Yace qullatan, an gane, Wa huma 100 ritlin, kamar ka ce lita 100 wa sab'a artal, 107, lita 107 wa sab'u ritlin, da lita 1 idan aka kasa ta gida bakwai, kashinta ɗaya kenan. 107 da nawa? Da kashi ɗai cikin bakwai na lita guda ɗaya. An gane? Shi ne wannan misalin shi a mi'atu ritlin wa sabu artalin wa subu ritlin bid Dimashqi. Wannan da ma'aunar Dimashq. Ha, a haka din ma, eh, da ma'aunar Dimashq. Wal yasiru ma dunahuma, ruwa kaɗan, dan ka san dabat kin ruwa da yawa da kaɗan ɗin. Da yawa ɗin shine wanda ya kai lita 107 da kashi ɗaya cikin bakwan in lita ɗaya. An gane? To kaɗan ɗin wanda bai kai yawan haka ɗin ba, kaɗan ɗin wanda bai kai haka ɗin ba, shine kenan. Idan irin wannan ruwar a gurin malaman nan laqaha fi ghairihi najasa, kenan wa huwa kasir ne wannan, kenan wannan ma'un tahur ne. Amma in bai kai haka ɗin ba, ma'un yasir ne, najas ne kenan. An gane ko ba gane ba? Lita 50 kenan wanda bai kai wancan gurin ba, to shi ana kiransa yasir, kaɗan ne kenan. In ya zuba akan wannan najasar wanda ba a gama tsarkar da ita ba, ruwa ne wanda ba za a arwalla da shi ba, yanda malam ya tafi akai. Allah sa mu gane. Amma dabat ɗin, ɗan uwa musulmi, shine najasa in ta canza kalar ko launin ko iskar. Allah sa mu gane. Malam ce faslun, malam ya ce aji na biyu, kullu ina'in tahir yubahu ittikhazuhu. Duk kwano ko abin da za a amfani da shi gurin ci ko sha, an gane, abu ne mai tsarki, yubahu ittikhazuhu, ya halitta ga musulmi yayi amfani da shi. Yubahu ittikhazuhu, ya halitta mutum musulmi ya riƙe wannan kwanon, wasti'maluhu, yayi amfani da ita gurin ci ko sha, illa an yakuna zahaban aw fidda, sai kwano ko kofin da ake kera shi daga azurfa ko zinare, wannan haram ne, haram ne musulmi yayi amfani da su. Annabi ce duk wanda ya amfani da irin waɗannan kofin ko irin wannan kwanon a nan gidan duniya, innama yujarjiru mi nar jahannam fi batnihi, ya san da cewa ana kwankwadar mi wutar garwashin jahannama a cikinsa, in ji manzon Allah. Fa innama lahum fid dunya wa lana fil akhirah. Haramun da kakka rudu malam ka je Turai, musamman musulmin yau yanda suke ruduwa malam, su bar addinin su a baya su je su ɗau tarkacen mutane. Wannan akwai kaskancin da ya kai haka? Babu kaskancin da ya kai ka bar naka kana alfahari da na wani malam. Allah samu gani. Aw mudabbaban, ma'ana mudabbab kwano idan misalin aka sa mata rigan azurfa, gane, yanzu musamman kamar kwanon irin na dawan da ake yin su ko yanzu ma na ƙarfe, sai a narkar da azurfa ko zinariya sai a zubar a kan baya don ya makale a baya ta samu ƙarfi, kamar fenti zai zamanto kenan. Shine mudabbab, ma'ana mulabbas, wanda aka sa mashi irin rigar azurfa ko ta zinariya. Ma'ana a je makera mala a narkar da azurfa ko zinariya sai a zubar da shi akan wannan kwano a shafe, zamanto kamar fenti a baya. To irin wannan kwano ma haramun ne a yi amfani da ita wajen ci ko wajen sha. An gane? Wajen ci ko wajen sha. Lakin tubahu ad-dabba yasira, amma malam ya ce idan gurbin ɗan kaɗan ne, abin da bai taka karya a cikin kwano, in ana son a rufe hudar ko a ɗumke gurin tsagar, in aka yi amfani da azurfa babu illa. Amma zinariya ko gwargwadon wanda ne haram da bai halitta yin amfani da shi ba. Amma in azurfa ne, in gurin ɗan kaɗan ne kuma akwai larura, akwai mi? Akwai larura li hajatin, to wannan ya halitta. Dabba ma'ana idan gurbin ya kasance a cikin kwano ɗan kaɗan ne, min fidda li hajatin, to ya halitta a yi amfani da azurfa a rihe wannan gurin ɗan kaɗan wanda bai taka kara ya karya ba, shi ma fa inda larura ta kama. Wa darura kuma tuqaddar bi qadariha, tuqaddar bi qadariha. An gane? Ma'ana in abin bai taka kara ya karya ba, kada ya kasance gurin babba ne gurbin. Wannan idan aka yi amfani da shi haramun ne a yi amfani da wannan kwano. Malam ya ce wa ma lam tu'lam najasatuhu, Duk abin da baka da yaƙini game da najasarsa cikin kwanonin da arna suke amfani da su, kasan ba ƙaramin aikin su su sha giya, su ci alade, su ci kare, su ci mussa, kwaɗo, duk wannan tarkacen malam za su yi amfani da shi malam. To don haka idan baka da yaƙinin cewa akwai najasa a cikin kwanonsu ko kofinsu, babu illa, kuɗin sai ka ɗauka sha ruwa, ko ka ɗau kwanon ka ci abinci ko da baka wanke ba, dan yaƙini ake so wannan gurin. Malam tu'lam najasatuhu, idan baka tabbatar ba, baka da yaƙini game da su, ya halitta. Yanzu shimfiɗan da arne yake amfani da shi malam yana kwana, in ka zo malam inda baka da yaƙinin cewa akwai bawali ko wannan kurin, ka kabarta malam kai sallar, kaka tambaye kowa a gurin. Balantana yanzu wasu wai shimfiɗar musulmi wai ba a sallah akai, dan Allah shi jahilci malam. Hawa dan uwa, dan me ba sallah akai? Me yasa? Eh, ya halitta dan uwa musulmi, shimfiɗan da kake kwana a kansa ko wani musulmi dan yake kwana a kansa, ko ka kabarta kai sallah, me illa? Babu illa, ko na arni ya halitta, sai in ka tabbatar akwai najasa malam. Amma in baka tabbatar, kurin ka kabarta malam kai sallar ka. Yanzu misalin kana cikin te ka ga wani ruwa haka nan, wai ka tambaye mutane wannan ruwan najasa akwai najasa a wannan jahilci ne, jahilci ne malam. Kurin kai arwalla da ruwan, in dai ka ji ɗanɗanon najasa ko iskar najasa ko kalan najasa, sai ka guje ma ruwan ka yi arwalla. Amma kada ka tambaye shi malam, ruwanka najasa ne ko ba najasa ba ne. Wannan duk ɗan musulmi wani shishigi ne wanda Allah ba san shishigi malam. To haka wasiyabuhum tahira, haka kayan arni, arni ya rata kayan sa malam arate, ka zo baka da rigan da zaka yi sallah, kurin ka sa ka yi sallah. Dan me zaka tambaya? Wasa ka wanda shishigi ne malam, kakka tambaya. In dai kana da yaƙini akwai najasa, ka kawar da kai akai. Amma baka da yaƙini, baka sani, kurin ka ga jallabiya, kurin ka sa kurin kai sallar ka malam, kai sallar ka akan. In ka ji warin giya, babu illa, giya ba najasa bace, turare ne a giya. Wanda ce giya najasa, turare ma najasa ne, kakka fesa turare, dan ka sha turare zaka bugu fiye da giya. To shine khamar. Idan ce khamar ma khamar al-aqal, abin da yake buga ƙwaƙwalwa shine giya. Giya haramun ne, ba najasa ba ne. Duk najasa haram ne, ba duk haramun ba yake zama najasa. Dan uwa musulmi, Allah samu gani. Yace wala yatahuru jildu maitatin bi dibaghin. Malam ya ce fatan mushe, an gane me mushe? Abinda ba a masa yankan shari'a ba. Duk ba abinda ba a masa yankan shari'a ba. Ka zo ka ga ragon ka yana halbe halbe, kaman ka ɗauko ka ya halba har lahira, haramun ne malam. An gane, Allah yana ganin ka kuma ya san baɗininka yanda ya san zahirinka. Kadda ka je gurin ka ɗauka, tunda ba kowa, wannan balamin nan malam yadda shi ai asara, bari in yanka. A ga in ka ci ka ci haram, in ka ciyar da wasu ma ka ciyar da su haram, ka shiga haƙƙinsu har ga Allah malam. Duk abin da ba masa yankan shari'a ba haramun ne a ci. Yankan shari'a kuma dole ne wannan jijiyoyin manyan nan dole sai an yanka su gaba kiɗa, dole sai an yanka su a shari'a. To malam ya ce duk abin da ba masa yankan shari'a, idan ya mutu ka feɗe shi, ka fitar da fata, ka je mai fatar, ba ta tsarkaka. Ma'ana babu abin da zai tsarkakar da mi da wannan fatar. Wannan a mazhabar Hanabila kenan. Amma a sunnanci fa, ka san su Hanabila sun yi dogara akan me? Hadisi na Hakim, kuma da'ifi, bai da inganci. Hadisi na Hakim suka dogara a kansa ɓangaren me? Deba. Da annabi ce la tantafi'u bi maita la bi asabiha wala bi jildiha. Sun dogara akan wannan hadisin kuma da'ifi ne. Su har ga Allah suna da uzuri. Da haka suka ce kadda ayi, annabi ce kada ayi amfani da mushe, kai amfani da kominta na gangan jikinta. Sun dogara da wannan hadisin, kuma hadisin da'ifi. Annabi ya ce ayyuma ihab, hadisin Muslim, dubiq faqad tahur. Duk fatan da aka jeme ya tsarkaka. Na karewa aka jeme ta abu ne mai tsarki, me zai tuba da tsarkin sa? Ai ce duk fata wannan kulliya ce, duk abin da aka jeme ya tsarkaka, sawa'an najasa ainiya ko najasa tari'a. An gane, in dai an jeme fatan giwa, idan aka jeme, ha, dan annabi ce kullu ihabin dubigh faqad tahur, ya tsarkaka. In dai aka jeme shi a majema ba, tahur, ya tsarkaka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ma na kare ne mal, yau kai wace ma kare najasa ne? Ha, Malikiya suka ce kare ba najasa ba ne, amma wannan kuskure ne malam. Dan saboda me? Suka ce illan da take cikin kyanwa tana cikin kare. Kyanwa me yasa manzon Allah ce ba najasa ba ne? Dan saboda ma rabuwa da ita yana da wahala. Innaha min at-tawafat, min tawafina, tana daga cikin waɗanda suke tawafi a kanku a kullum, rabuwa da ita yana da wahala. Don haka Allah sai ya ɗauke al-mashaqqa tajlibu at-taysir akan wannan ka'idar. Ma'ana wannan wani far' ne fiqhi, ma'ana an yi takhrij kin shi akan wannan al-asl, an gane. Dan saboda me wannan mashaqqar sai aka ɗauke nauyin na kyanwa. Kenan kyanwa idan ta ci ta sha cikin wannan ba najasa ba ne, amma idan ta mutuwa ta zama mushe, najasa ce, an gane, najasa ce. Dan saboda illar ta tawafi in tana da rai ne, amma tana gama mutuwar illar nan ta kawo, haram ne, ba a ci, ba a cin kyanwa, an gane, ba a cin kyanwa. Allah sa mu gane. Tayyib, ina muke? Yawwa, kenan duk fatan da aka je mai da ya tsarkaka, ya halitta a yi amfani da shi a yi sallah a kansa. Wa kullu ajza'iha najasa, dukkanin ɓangaren mushe malam ya ce najasa ne, illa sha'ran, sai mi? Sai gashin gangan jiki. Ya halitta ka cire gashi idan ka samu raƙumi amale babba haka ya ba mai yankan shari'a ba ya mutu, ya halitta ka gashi, an gane. Kuma haka Ibn Taymiyyah ya ce ya halitta ka yi amfanin da ƙashi, ƙashin mushe ba najasa ba. Dan matan sahabbai suna amfani da haƙoran giwa da ƙashin giwa wajen tsefe gashin kai. A san Laraba ne masu gashi malam, suna da yawan gashi, ba irin namu wani malam. Namun kan sun sa haƙorin giwa malam, sai dai ya mi eh sai dai ya karce fatar kan duk ya fitar musu da jini malam. Allah sa mu gane.
Malam, dabba wanda ta mutu yana yi wa faras da ɗauki fata.
Ya halitta ka yi fata, amma ka je me ya halitta kuma har da mai da kitson duk ka ɗauki wannan abin, amma ba za haram ka ci. Ya kai amfani guri da shi gurin shafa mai katako da itace, ko ka yi amfani da shi gurin wurin lagwani wanda adda ake amfani da su, ake ɗora kan alkokiwa. Irin wannan akwai, sai a yi amfani da su, ko ka ba wani kyauta wanda ya amfani da shi akan wannan abun, haramun ne ka sayar da shi, an gane. Wajen amfani ba na ci ba, amfani akan itace ko sauran ababe haka, ya halitta ka ɗauki kisan mushe ka yi amfani da shi, da gashin da ƙashin da ƙahon duka ba najasa ba ne, an gane, duk ba najasa ba ne. Na
Ba dabba kamar bisa wani karya.
Musa dami ha?
A yanka ba su.
A yanka dabba.
A wai kamar musa a ba su.
A ba su su ci musosin, babu illa, su babu wani a kansu a yi mana wanda ba babu illa. Wal munfasil min hayyin, duk abin da aka ciro shi daga abu mai rai, an gane, daga abu mai rai. Misalin dalo ne yana tsaye kurin da ka zo kurin ka gutsure kafar, mushe ne annabi ce. Wal munfasil min hayy kamaitatihi, an gane, duk abin da aka ciro shi da abu mai rai, ko barewa tana gudu malam, ka sa bindiga ka harbe kafar, kafar ta faɗi kuma ta yi gaba, kace na samu nama, la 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 la, wannan mushe ne malam, ba nama ba ne. Illa sai idan dalo ko raƙumin da ya gagare mutane, an gane, an yi an yi a kama shi ya gagare mutane, zai shiga daji, to wannan babu illa a sassare shi a haka a ɗebi namar. Wannan sharat ma'ana mustasna min hazihi alqa'ida. Allah sa mu gane. Ma'ana ce faslu, ma'ana ajin da yake bayani akan al-istinja, ma'ana kawar da mi najasa, kama ruwa da makamancinsu, kawar da najasa. Ma'ana ya ce wajibun ne min kulli kharijin illa rih, wajibi ne daga dukkanin abin da ya huta daga gangan jikinka ta guraren nan sanannu, gurin bawali ko gurin ba haya, duk abin da ya huta daga wannan ɓangaren to wajibi ne a kawar da wannan najasa, illa rih, wajibi ne a mai tsarki, illa arre, sai iska. Abu Hanifa ke cewa tsarki dan mutum ya yi iska bid'a ce, bid'a ce mai wannan bakin jahilci ne ma. Wa tahir, an gane, kuma haka idan mutum Ya fitar da abu mai tsarki. Misali, mutum ne ji ban ɗaki malam, yana son yi ba haya, sai duwar wasu suka rinka hutowa ba komi sai su kawai. Wannan ko bai tsarki sai ta yi arwallah, babu illa, ba illa, tashi arwallarsa kawai, ba sai ya tsarki ba malam. Wannan tahir na bi ijma' al ulama, an gane. Amma da sharadi fa, malam ya ce wa ghairi mulawwisin, ya kasance bai taba najasa ba. Amma in ya taba najasa, ma'ana talwis shine me? Ma'ana yau a shafe, idan ya fita a shafe da bawali ko a shafe da ba haya, to wannan dan uwa dole sai an masa tsarki. Amma in ya fito fes haka dan babu wanda, ba sai ka masa tsarki ba. Don haka malamai suka ce idan ɗiya mace ta haihu babu jini, wajibi ta yi sallah, wajibi ta yi sallah. Kaga irin wannan salafiyya yau a duniya yan kaɗan ne malam. Kuma an taɓa samu a nan a Nijar mu malam, wata ta aifu babu wannan malam. Wannan tana daga cikin matan fuqaha da tashi ta yi arwalla ta yi sallah, mutane suna mamaki. Ai ta ce illar shine jinin. Yanzu wasu jahilai suna nan malam, sai sun yi kwana 40. Wa karantar da ke wannan lamarin? Annabi ce idan jinin yana zuba, idan mace ta aihu jinin yana zuba, an gane, in yana zuba a kai shi zuwa kwana 40. Amma in ya tsaya ko da kwana 2 ne, dole ta yi sallah malam. Dama illar shine min jinin malam. Jinin ma sai idan ɗa ya kai inda za a hura rai a ciki. Amma ɗan watan shi 3 idan ta yi ɓari, wannan kurin jini ne, ba mi ba ya hana ta sallah. Ko jinin yana zuba, wannan ba jini ba ne wanda zai hana mace sallah ba, an gane. Dan bai kai inda za a hura rai a ciki ba, to wannan ya zamanto mai wata tsoka ce kawai ta yi barinta, ba mutum ba. Wannan ba zai hana ta mi sallah ba, ba zai hana ta sallah ba, ba zai hana ta komi ba, dan uwa musulmi. Kuma haka idan akwai idda a kanta, ma'ana mijinta ya sake ta, tana da cikin wata 3, da ya sake ta kurin washe gari tana cikin idda, sai ta yi barin wannan tsokar, sai ta ce ni na fita ƙarƙashin hiddanka. Mulala ba gaskiya ba ne mala, ba ta fita ba, dan wannan ba hamal ba ne, an gane. Wannan wani jini ne kawai ta yi baransa, kenan za ta yi idda na jini 3, sannan sai ta fita a ƙarƙashin kamala. Amma a dalilin wannan ba a cewa mi iddan ki ta ƙare. Wa ulatul ahmal ajaluhunna an yada'na hamlahun, dan wannan ba hamal. Dan hamal wanda yake tasiri sai mi? Sai wanda nufikha fihi ruh. Allah sa mu gani. Tayyib, ya ce na'am wa ghairihi, na'am wa ghayri mulawwisin, ya kasance mai tsarki ne. Abu kaman dutse haka nan idan suka fita daga mutum ba sai ya yi tsarki ba malam. Idan ya suka kasance ghairu mulawwis, ma'ana ba a shafe su da najasa ba. Malam ya ce wa sunna inda dukhuli khala'in, ma'ana na daga cikin ababen da shari'a ta karantar da mu shi shine idan zaka shiga khala, shine ban daki, an gane. Ana kiransa khala, ana kiransa me? Me yake kiransa wani abu banda khala? Me yake ce masa? La la la, ba ta ba. Hammam me yake ce banda khala? Mirhat, na'am, ana ce mirhat, ana ce masa me? Ana ce masa kuma mi banda hammam? Na'am, dawratul miyah. Wannan askin arabiyya fasha ce, yanzu ne ta zo wannan. Asan dai qiyas ne yanzu ke amfani da ita, dawratul miyah. Na'am, ma ana ce masa mi? Hush. Ya mana hush ake ce masa. Dan haka annabi ke ce hushush, hazihi al-hushush muhtadara. To idan mutum ya niyyar shiga ban daki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kaddamar da kafarka ta hagu, sannan sai ka ce bismillah. Me amfanin da basmala, dan uwa musulmi? Amfani da basmala don saboda aljani yana da kambun baka yanda mutum yake da kambun baka. Ma'ana aljani yana da dafi irin na halshe, wanda wannan dafin kamar allura yake malam. Da ya kalli wani abu da gangan jikinka zai iya fesa maka wannan dafin, sai ka gami kabar ko gangan jikin har ya tafi inda zai shanye ma gaba ɗaya, sai ga ka samu matsala, ka samu matsala ta ɓangaren wani gabar ka cikin gaban gangan jikinka. Da haka annabi ce satru ma baina a'yunil jan wa auratu bani adam idza dakhala ahadakum al-khala an yaqula bismillah. Ba za ka ce Bismillahir rahmanir rahim, wannan bid'a ce mana, an gane. Dan li kulli maqamin maqal wa li kulli maqalin maqam.
Kamar garwaya lamura. Yanzu wani zai zo ya ce, to bismillah Rahman ba aya bace, ba hadisi ba ne, dan me ake ce kaza da kaza mala? Dan shi bai fahimci inda aka dosa ba. Yanzu misali idan kace atisha kace Allahumma salli ala Muhammad, kai daidai? Ba kai daidai ba dan wasu. Dan me? Ba hadisi ba ne, amma ai ba muhallin sa ba ne. Allah samu gani. Dan haka zan zaka shiga zaka ce bismillah, za ta kasance kariya tsakaninka da dafin aljani da kuma kambun baka wanda aljanu suke fama da shi. Sannan sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubsi wal khaba'is. Allah, ina neman tsarinka daga sharrin aljanu mata da maza. Wannan hadisin Muslim ne, an gane. Sannan wa ba'da al-khuruji, bayan ka gama mai dahara, idan zaka huta sai ka ce ghufranaka. Ghufranaka, me ma'anar ghufranaka? Ma'ana Allahumma ighfir li. Me yasa ke ce ghufranaka? Saboda me? Na'am.
Saboda abu kamar na farko, kamar ɗaukar lokaci da ba yi ba, sannan kuma ɗaukar lokaci da ban ɗaki baka ambaci sunan Allah ba, sannan abu na biyu kuma kamar Allah bai yi saurin kai ba ka fitar da wani abu ba tare da mashakka ba sai.
Ɗauka mi? Na'am, sai ka nemo gafarar Allah.
Gafara.
Godiya kamata ka yi ko gafara za kamata ka nema? Eh, ai alhamdulillah shi ya dace da abin da ka faɗa. Ha? Na lala, wannan ba hadisi ba ne, qaul na fuqaha, kuma bai da tushe a cikin sunna. Tayyib, aha, wani can yana gunguni. Na.
Saboda rashin ambaton Allah da mutum bai samu lokaci ba ya ambaton Allah.
Hawa dan uwa musulmi, wanda in kashe wando ga suna burjik malam, suna wajen suna ambaton Allah ne. Eh, maza ga mutum yana zaune a waje kawai ya kashe awa 2 3 malam, ba ambaton Allah ba komi, yana zaune. Eh, na'am. A babin godiya? La la, abadan. La la, ba babin godiya. In babin godiya, alhamdulillah ya kamata ka ce. To ku tuna kamun mu gama darasin sai mu zo akan gabar. Tayyib, a Hanabila suka ce in ka ce ghufran sai ka ce alhamdulillah allazi azhaba anni al-adha wa afani. Na gode ma Allah da ya tafiyar da wannan cutar da wannan dattin a kaina, ya warkar da ni, ya bani lafiyar gangan jiki. To Malikiyya ma sun tafi akan haka, sai dai wannan ba hadisi ba ne. Hadisin manzo ya tsaya akan ghufranaka, an gane. Tayyib, mala ya ce wa taghtiyatu ra's, idan zaka shiga ban daki dan uwa musulmi, kadda ka shiga ban daki kanka a buɗe. Yau mala ya kama mana aiki. Dole sai ka rihe kanka. Dan sahabbai in za su shiga ban daki, dan tsabar kunyar Allah sai sun lulluɓe fuskar duka, ido ɗaya suke bari. Kunyar Allah suke ji. In sun shiga wanka ma ba sa meke tsaye, la duka suke malam, su ɓoye al'aura sai su watsa ruwa malam, dan tsabar kunyar Allah. Allahu akbar. Annabi ya ce idza lam tastahi fasna ma shi, ka aika abin da ka ga dama, dan mutuncinka ya gama zubewa har ga Allah, baka da mutunci. To sahabbai malam manyan mutane wanda suna kunyar Allah matuƙar mi kunya malam. In za su gaban ɗaki dan kunya malam, rihe fuska suke, sai su bar ido ɗaya dan suna gani sai su shiga sai ta ban ɗaki. Amma yau kai ko a sallah baka rihe kanka. Kuma musulmi ba a san su da buɗe kai ba sai da arnan mulkin mallaka suka zo suka yi kwai suka kyankyashe malam, da suka tafi sai suka khallafa wannan asar. Amma musulmi ba a san su da buɗe kai ba. Kuma haka mala'ikun Allah idan suka zo yaƙi malam, da rawani suke zuwa malam, mai wannan biyu ko baya haka, da irin wannan kamalar suke zuwa malam. Kuma inna Allah haqqu an yutazayyana lahu, wani yafi kamala. Dan Allah yanzu idan kuka zo masallaci sai kaga mutane sun jeru,